A da ɗumi-ɗumi ne muke kawo muku rahoto, shi yasa muka ce subscribe ɗin ku shi zai sa ku dinga ganin irin waɗannan ƙayatattun labari, ba labari na ƙanzon kurege. Yanzu yanzu ne muka samu labarin sojojin Nijar sun yi nasara kan 'yan ta'adda. Sojojin Nijar sun tabbatar da cewa sun kashe 'yan ta'adda aƙalla guda 44 tare da kama wasu mutane guda 28 a jerin hare-haren sama da na ƙasa da suka gudanar a yankunan Diffa da Tawa da kuma Dosso da kuma Tillabéri duk a lokaci ɗaya. A cewar sanarwar, jami'an tsaro sun kuma kamo, sun kuma ƙwato makamai da alburusai masu yawa. Akwai sandunan wato dynamite, abin fashewa guda 540,452 da kuma fiye da lita na mai har wato lita 68,000 na man fetur da aka shigo da su ta haramtacciyar hanya. Hukumomin sun ce wannan mataki daga cikin ƙoƙarin ƙarfafa tsaro ne a ƙasar wato Nijar. Lallai wannan hari ba ƙaramin ƙoƙari wato sojojin Nijar ɗin suka yi ba, ganin yadda suka wanzar da zaman lafiya da kuma abubuwan da ya kamata a wannan yankin. Lallai Nijar ta cika tana yin aikin da ya kamata, ba irin wancan aikin ba na baya, ganin yanzu tsaro ɗin ya samu a Nijar. To masha Allah, masha Allah, wannan yana ɗaya daga cikin ƙoƙarin wato Darmi Abdulrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, inda yanzu ya yi declaring ɗin war against duk wani yunƙuri na 'yan ta'adda, tunda kun ga ta'adda 48 ne aka kashe, an kuma kama wato mutum 28 a jerin hare-hare na sama da na ƙasa duk da aka kai a wannan lokaci. Lallai Abdulrahman Tchiani sai dai a ce san barka, sai dai kuma a ci gaba da masa addu'a. Wace addu'a za ka yi wa Nijar ɗin, wace addu'a za ka yi wa Darmi Abdulrahman Tchiani wajen ganin ya tabbatar da lafiyar mutane sun kuɓuta da kuma tsaro a wannan yankin? Rubuta mana a comment section menene ra'ayinka akan wannan labarin da muke bayarwa. Za mu zo mu karanta duk wani comment da yake ƙasan wannan bidiyo.